Su kama na kamawa, su ɗebi abin da suke so su tafi. Babban abin tada hankali da hare-haren nan shine duk inda Boko Haram suka kai hari kan sansanin soja, to abu na farko dai ka san cewa tun da kaga ƙungiyar sun niki gari takanas ta Kano sun kai hari kan sansanin soja ba tare da su sojojin ne suka kawo musu hari ba, to ka san cewa sun taki wani abu. Idan da ba su da ƙarfin gwiwar cewa suna da ƙarfin yawa da ƙarfin makaman da za su ci ƙarfin sansanin soja ba, ai da ba za su kai harin ba. To abu na farko kenan. Abu na biyu, idan suka kai harin nan, idan suka yi nasara wajen tarwatsa sojojin, suka kashe na kashewa, suka kama na kamawa, suka kori na kora, to fa abin da suke shine su ɗebi makamai da abinci da magunguna da man motoci da sauran kayayyakin da aka tanada wa sojojin. Kaga wannan zai ba su damar ƙara wa kansu ƙarfi domin su kai wa sansanin da ya fi wannan ma girma. Haka muka ga ƙungiyar tana yi a baya. Suka fara da ƙanana ƙananan sansanonin jami'an tsaro, ko in ce caji office caji office. In suka ɗebi makamin, sai kuma su kai wanda ya fi wannan girma, sai su kai wanda ya fi wannan girma. To yanzu manyan sansanonin sojoji suke kai hare-hare, suna tarwatsa su, suna kuma kwashe kayan masarufin. Kaga wannan zai ba su dama su sake ƙarfi, su sake kai hari wani gurin. Wannan banda hare-haren da na ce muku kusan kullum ta Allah sai an kashe fararen hula a jihar Borno musamman. Kuma a jihar Yobe ma mun gani, misali a garin Mafa a watan Satumban da ta gabata, sama da mutum 120 'yan Boko Haram suka kashe, kuma sai da ma suka turo takarda cewa za su kawo hari garin. Bayan kwanaki suka kawo harin, kuma ba a ce musu ci kanka ba, suka ci karensu babu babbaka suka fita. Haka kuma a Barnan a yanzu cin karensu suke babu babbaka a gurare daban-daban. Shi yasa ka ji Gwamna Zulum yana cewa suna rasa yankuna, tunda in ya zama yanki ɗan ta'adda zai je abin da ya ga dama ba tare da wani ya ce masa ci kanka ba, ba tare da ya yi ɗauki ba daɗi da kowa ba, to kaga wannan guri ai ya zama nasu. Bayan kai hari kan sojoji, ga 'yan sandan da ake kashewa, ga 'yan civilian JTF da ake kashewa, ga kuma sauran jami'an tsaro da ake ta kashewa. Kuma ni dai a mahangata akwai dalilai da dama da suka jaza faruwar wannan lamari a wannan lokaci. Abu na farko shine
Turawa ba su iya kashe Muammar Gaddafi ba har sai da wani shugaba a Afirka ya yaudari Muammar Gaddafi, wanda Muammar Gaddafi yake kallon shi a matsayin amini. Wannan fa darasi ne ga kowa. Ka sa a ranka cewa ko da wani lokaci, a ko da yaushe, wanda ka yarda da shi yana iya cin amanarka. Menene dalilin da yasa aka ce Muammar Gaddafi da Museveni, shugaban ƙasar Uganda, abokai ne wanda har Gaddafi bai tsammanin yaudara ta ɓangaren shi? Dalilin kuwa a nan shi ne, ƙawancen Muammar Gaddafi da ƙasar Uganda bai fara ba ne a lokacin Museveni, ya fara ne tun a zamanin 1970 yayin da Idi Amin yake shugaban mulkin soja na ƙasar Uganda. Gaddafi dai ya taimaki ƙasar Uganda ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren soji da sauran ɓangarora. Duk lokacin da gwamnatin ƙasar Uganda ta samu wata matsala, mutum guda wanda yake kawo musu ɗauki ya turo sojoji mutum guda ne, wato Muammar Gaddafi. Sai dai fa duk wannan abubuwan da Muammar Gaddafi ya yi ma ƙasar Uganda, daga ƙarshe babu abin da ya samu illa yaudara. Sai dai fa mulkin abokin Gaddafi ya zo ƙarshe a shekarar 1980, wanda ƙasar Uganda aka yi zaɓe na sabon shugaba. To sai dai fa wannan zaɓen bai yi ma Museveni daɗi ba, sakamakon Museveni bai ci zaɓe ba. Kuma kun san duk wanda yake yunwan mulki, idan ya rasa mulki yadda yake yi. Hakan ta sa Museveni ya ja aka fara yaƙi a ƙasar Uganda a wancan zamanin. Sai dai ya zama dole Museveni sai ya nemi taimako na makamai domin ci gaba da wannan yaƙin. Ina ne Museveni zai nemi wannan taimako? Sai Museveni ya gangara zuwa Amerika da kuma UK wajen neman wannan taimako. Sai dai fa wayannan Turawa na Amerika da UK sun ce ba za su ba da taimako ba sakamakon abotar da ke tsakanin ƙasarsu da Gaddafi. Inda Museveni ya dawo wajen Gaddafi ya nemi taimako. Gaddafi ya taimaka ma Museveni da goyon baya da kuma kayan aiki.
To fa, a wani bayani da Michael E. Langley ya fitar, wannan general ɗin ya bayyanar da cewar su fa ba wai suna son su shiga Burkina Faso don su kashe shugaban Burkina Faso ne ba, ko kuma don su sauke shi daga kan shugabanci. A'a, suna so su shiga Burkina Faso ne domin su ceto Burkina Faso daga hannun 'yan ta'adda. Jama'a, wannan fa shinshinar da suke yi abu ne da ya kamata a tashi tsaye, kuma yana faɗin waɗannan abubuwan ne fa a ƙasashen Afirka. Wai shin yaushe baƙar fata zai gane idan aka kashe ɗan uwansa kansa za a dawo? Me ra'ayinku da